Kasancewar daga shekarar 2011 zuwa 2014 da 15 har aka kawo dai yanzu 2020, muna 21, 22, Tubeless me zai iya ɗagawa ya ce tun da ya fara harkar hoto da printing da sauran abubuwa da dama, zai iya ɗaga ya ce yana alfahari da wannan a matsayin abin da ya samu?
To, shi alfahari, Musulunci ya hana mu alfahari. Sai dai kawai za mu ci muna godiya ga Allah, ga Ubangiji. Kuma yanzu saboda yanayi na tsaro da matsala da take faruwa a ƙasar mutum baya bayyana a wani yanayi Wanda ma suke yin interview suna faɗan suna da kaza, suna da kaza, ina ba ku shawara ku daina, domin kana gama faɗa wani yana ganin interview din naka, gobe kuma sai dai ka ana yi yadda suka sa ka ana faɗa ana cewa kaza kaza, su zo suna cewa ana neman ka.
yake da shi.
So babban nasara ta farko da nake alfahari da ita daga wannan lokacin zuwa yanzu shine na farko aure. Ni da a cikin achievement da na samu a rayuwa ta, babu abin da nake jin daɗin sa irin aure. Aure ya taimake ni ta fuskoki da yawa. A matsayina na matashi na samu natsuwa, kuma Allah ya bani mata ta gari mai dafa min abinci da magi zanzan. Yana da kyau.
Mata nawa gare ka ke?
Ɗaya, ɗaya gare ni.
‘Ya'ya fa?
Tukunna dai Allah bai kawo ba. Saboda haka bayan wannan mun samu nasara ta samun kayayyakin aiki na zamani, wanda duk wani abu da ake production da shi a ɓangaren photography ne na zamani, Allah ya mallaka mun shi. A ɓangaren printing muna da mashina kala-kala. Bayan wannan, gaskiya nasarorin da yawa, kawai zan dan dunkule su a haka, ba za su misaltu ba gaskiya.
To, daga wannan lokacin zuwa yanzu, kasancewar duk wata ma'aikata ba a rasa shi da ya ɗauki yara ya horas da su, ya samu wani abun ko kuma ya ba su horo saboda su ma su je su dogara da kansu. To, Tubeless yana irin wannan a kamfaninsa?
Wannan ai gida kika zo. Tubeless, wanda suka santa sun fi saninta a ɓangaren training. Don da jiya kuka zo ma da ku za a yi. Don ko jiya ƙarƙashin wannan kamfanin da jagoranci na, mun horas da mutum 35, wanda zan dan ba kuma rushes din ku ga gani yadda training din ya kasance. Mun horar da akalla mutum 35 waɗanda su professional photographers ne ma, but amma akwai some of key point da yake ba su wahala.
Wasu bangarorin.
Yes, kuma alhamdulillah har mai baiwa gwamna shawara ma ɓangaren photography ya samu damar halartar taron, kuma an yi abubuwa dai sosai. Sannan ina da Tubeless Makeup School, wanda tana ɗaya daga cikin best school da ake ji da ita a garin Kano da ake koyar da kwalliya. Number of student ɗin nan na yi graduating, aƙalla mutum 640 su ne 'yan Najeriya. Ina da 'yan Nijar da suke tsallakowa daga wata ƙasar su zo nan, su kuma mutum 82.
Ka horas?
Wanda aka horar, muka ba su sahalewa da shaida ta certificate.
Su ne kasan farko da ka horas?
A wannan daga ran da aka fara zuwa yau nake miki magana. Bangaren Najeriya, daga garuruwa da yawa, muna da mutum 540 ne ina tunanin. Su kuma Nijar 80 da wani abu ne.
Kuma bayan ka horas da su, kana ɗan bibiyar su? Yaya suke gudanar da al'amuran?
Sosai ma.
A'a, sun iya ko kuma har yanzu da sauran?
Ai da yawa daga ciki ni da kaina sun gayyace ni, na je na buɗe shaguna na ɗalibai wanda suka yi wannan school ya kai guda wajen 20. Sannan recently, ba wata 3 ba, akwai wani foundation ma da ya bamu mutum 100, Adamu Abubakar Gwarzo Foundation. Muka yi training ɗinsu, bayan sun gama ya ba su jarin naira 50,000 50,000. A cikin wayan da aka ba 50,000 50,000 nan, wanda kuma ta hannuna kuɗin ya zo aka raba musu, aƙalla su ma wajen mutum 15 sun gayyace mu, mun je mun buɗe. Don ko yanzu ina gama saurin da nake, ina da student guda uku da zan yi graduating, sun haɗa mana kware-kware dinner ta musamman.
A yau kenan?
Eh, za mu je mu ɗibi kabakin arziki.
Waɗannan ɗaliban guda uku su kaɗai ne suka haɗa maka walima bayan sun gama ku je ku kwashi gara, ko kuma ire-iren su da dama da su?
Eh, bisa al'ada yadda nake, nakan haɗa number of student kamar 100, 200, sai na haɗa musu dinner. Zan kama event center ƙato, Na haɗa dinner, na gayyaci 'yan jaridu da manya-manyan mutane, a zo a karrama su, a ba su certificate. Wani lokacin nakan nemo foundation ko wani abu da zai zo ya ba su tallafi da su je su dogara da kansu, duk da biya na kuɗi suka yi, domin mu muna ɗan dabara ta yadda za a ga matasa sun ci gaba. So su wa'annan purposely kamar ban ma san da abin ba gaskiya, yau suka gaya mun cewa dan Allah certificate din normal a nan mutum zai bridal makeup da komai, zaki zo mu gani a Mata ne.
Mata ne ko maza?
Zaki bi due process na yadda makaranta take. To sun bi due process sun gama, amma dan sun gama makeup din su yanzu suna sama ma, abin da suke so kawai suna so a yi zamana a can za a karrama su. To shine abin da ya faru kika ga za mu je can. Wannan su suka hada da kansu, kuɗin su ne da kansu suka hada.
Dama kai kana da tunanin za ka haɗa musu kafin su haɗa?
Eh, ai ba mutum uku nake hada ba, ni ina hada mass number ne, mutum 100 zuwa sama, haka nake yaye ɗalibai.
Kasancewar duk wani abu da mutum yake yi akwai ƙalubale, akwai nasara.
Gaskiya ne.
To ka faɗi irin nasarorin da ka samu, to wane irin ƙalubale ka fuskanta daga tsawon rayuwar da ka ɗauko kana yin shirya, kana zane, kana harkoki daban-daban? To wane irin ƙalubale ka fuskanta tun daga wannan shekarun zuwa?
To fa kin sa na da cire hula. A ƙalubale, akwai wani abu da yake bani wahala sosai, kusan in ce duk mai irin sana'ata, ko kuma bari raba miki kalubalen kala uku ne. Kalubale na farko a ɓangaren abin da ya shafi photography. Duk mai sana'ar ɗaukan hoto akwai wani mataki da yake kaiwa guda uku. Mataki na farko, idan Allah ya baka suna, that is popularity kenan, mutane suka san ka a duniya kuma da yaya suke, dole aikin zai ma yawa, sai ka nemi yara, musamman kamar mu da muke training, muke ɗaukan yara da yawa. To wannan yadda za ka yi management ɗin yaran nan ka zauna da su lafiya yana da wahala, domin sana'a ce da yau in mutum ya shiga ba ta da wahalar gane sirrin yadda kasuwar take. So za ka zo kai ta rikici da yara, wasu suna ma kallon azzalimi, wasu suna ma kallon kai macuci ne. Sanda za a ka yaro, in kana zaune a kujera, tsugunnawa zai a nan gurin, bai sai ya zauna a kusa da kai ba. Abinci ma sai ka ci za ka rage ya ci da sauransu. To amma bisa mu yadda muke mu'amalar mu, saboda fahimta ta addini, mu yadda aka koya mana ba haka muke koyar da yaran mu. Muna zama da su mu shawara mu komai, amma da ƙarshe za ka ga yadda ake kasancewa, sai ki ga da ƙarshe yaron ka zo yana ɗaukan gaba da kai, yana ɗaukan wani abu da kai wanda kai ba wani abu ne a zuciyarka ba. Abin da yake gaban ka ma baka da lokacin da za ka riƙa bibiyar me yake ko me yayi, amma sai ki ga za ku haɗa wani gurin yana ɗaukan gaba ko wani abu. Wannan abin yana min bakin ciki, a ce irin na tire na yaro ko na hore shi, irin Ya ganna a wani guri ba zai riƙa nuna proud din ya sanni ba ma, shi bakin ciki yake ma da ya ganna a gurin.
kuma ya zama wani abu.
A cikin ina da yara kamar ɗaya, biyu, uku haka da suke da wannan halin. Duk lokacin da muka haɗu da su nakan ji babu daɗi a raina saboda wannan abin da suke nuna. So ina ba wa mutane shawara masu irin wannan tunanin, ka gane duk mutumin da ya ɗora ka akan sabga ta rayuwa ya taimake ka, domin ita sana'a taimako ne. To ka yi ƙoƙari ka ci gaba da masa biya, kana masa kallon arziki, domin da ba dan Allah ya sa ya ɗora ka wannan system ɗin ba, da maybe ba san da za ka tsinci kanka ba. Wannan shine ƙalubale na farko. Na biyu, gaskiya na sha fama sosai kafin Allah ya iya sawa na setu.
Ta yaya?
Kamar bari in baki misali, daga 2019 haka, 19 aka corona ko 1920 haka, shine lokacin da na tsinci kaina a wani yanayi na rayuwa wanda da ba dan dai addini ya ratsa ni da yawa ba, da ina jin ni ma zan iya zuwa a rataye kaina.
Lokacin shagon ya yi ƙasa ne?
A kai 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 kai, na yi wani yaro a lokacin wanda irin daidai lokacin da na yi aure, na yarda da shi, na bashi gurin, ana ciniki sosai, amma kawai me ya faru, me ya faru, bana ma iya fitowa daga gida. Kullum na kira shi za a yi ciniki sosai, bai fiye dan bani yar 500, 1000 ba. Kafin ki ankara ko kuɗin da zan iya biyan haya, zan iya biyan mai nauyi ya mun yawa, challenges kala kala, mota babu, a ƙasa nake yawo, rayuwa ta yi wahala. Ina gaya miki, gashi ka saba
da riƙe
10,000 ba ta iya riƙe na a rana, 10,000 ba ta iya biya mun buƙata.